Yanzu lalacewar musulmi ya kai fa, kwanaki wani ya kira ni daga jihar Taraba, yake cewa, "Malam, fa karantar wannan fa da ake fa da saura." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Tauhidi, mutane ba su da tauhidi." Na ce, "Na fi ka zana haka wallahi. Ai mutane da kake ganin kamar sun bai yarda addini." Yasa Bin Baz ne nake gani ko Usaimin, tsakanin biyun su, yayi wani magana yake cewa wannan zamanin, zamanin da ya kamata abin mutane ne a hankali, ba zamanin da za a yi zafi ba ne, ba zamanin caji ba ne. Saboda mutane yanzu sun gafala, ba addini aka sani ba. Mutane suna son lallaba saboda mafi yawancin duniya ta ɗebe su. Don kana so ka karantar da su addini, sai da wasu salo-salo. Wani ma sai ka zo mai da salon duniyanci yake iya fahimtar ka, sai ka biyo mai ta hanyar da yake so sannan zai fahimci ma addinin. Wai yanzu abin da suke a jihar Taraba, mutum ne zai je gina coci da filin shi, ya ba ma Kiristoci haya a wajen, suna bautan Allah. Abin da suke kenan. Wai an musu magana suka ce a'a, su kasuwancinsu suke yi. To shi yanzu kasuwancin ba ruwan Allah a cikin kasuwancinka? Ko an ce maka kawai sai dai ka zo masallaci ne shine lokacin Allah a cikin harkanka ta rayuwa da addini, ba Allah a ciki? Yanzu abin da suke a jihar Taraba kenan. Mutum zai zo ya sai fili, ya gina bankaɗe ɗan coci. Kai ka ɗauka a su ne, mutum ne zai gina ko ya ba da haya. Abin da suke yi kenan yanzu. To shi yasa Allah ya ce wa ta'awanu alal birri bi wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan su ko da wasa wala ba za su yi wannan ba. Ko talauci zai kashe su ne, wala sai dai ya kashe su, ba za su yi ba. Yanzu ba ga shi a jihar Kwara an hana matan ku sa hijabi ba? A makarantun boko an ce kasa sa hijabi. Missionary school ɗin an ce duk kasa sa hijabi. Rikicin da ake ta yi kenan a jihar Kwara, sai da ya kai ga gwamnan da ya kulle makarantun. Saboda me? Wai sai dai musulmai in za su zo makaranta su zo da guntun siket, sannan su zo kai bawa ba hijabi, ba dan kwali, haka za a shigo makaranta. Wanda su a ta a karan kansa a tsarin addininsu a hakan ma bai halatta ba. A tsarin addinin, kar ka kawo maganar musulunci, a tsarin addininsu ba haka ba ne. Yanzu za ka je ka kalli hoton Mary, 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 Mary nasu, ya kake ganin ta? Da lallabinta da komai. Shin yanzu wannan lallaɓin da ake sawa, ashe ma ba ma addinin mu kadai ba, hatta addinin shi ma yana respecting nashi. To me yasa suke faɗa da shi? Zan gaya maka, kusan kowane makaranta yanzu na missionary school, sai dai iyakan makarantar da sun sa duniyar su ne kawai a gaba, suna so su samu kuɗi, amma duk makaranta galibin su suna faɗa da wannan hijabin. Ba ma missionary school ba, hatta makarantar gwamnati wasu guraren suna faɗa da wannan hijabin. Inda fa yanzu ake sa hijabi a sauna lafiya shine fa arewacin Najeriya. Amma da abin da ya shafi daga nan Abuja zuwa kudanci, hijabi yanzu ya zama matsala. Sai dai mace ka ganta ta zo, ba za ka yi bambance ta da wacce take musulma da wanda ba musulma ba. Eh, aski, ka gani? To mu kuma mun ƙi aminta cewa ya kamata musulman mu su tashi. Yanzu zaka je ka duba kowace irin makarantu yau na private school, wallahi in ka kasa su 100, 99 na kafirai ne. 90 da nawa? Da tara na kafirai ne. Nasu ne, wallahi nasu ne. Ba mu da wannan tsarin mu. Ko mun kafa namun, ƙeta da hasada da munafinci sai ya kashe shi. Amma ga shi nan dole nan ɗin kuke kai 'ya'yanku. Sai dai mu kuma abin da muka fi iyawa shine mu gina fankama kaman gidaje. Shine kawai abin da muka iya, da fankama fankaman motoci da manya-manyan riguna. Shine mu fito mai ta yawo a gari. In ya gama dawowa daga masallaci, ya ɗauki yaran shi ya kai su coci, za a koyar da su boko. A to ba haka ba ne, ai magana haka ne. Yanzu ka je ka duba, kusan kowane coci tana da makaranta. Kusan kowane coci tana da makaranta. Wannan makarantar da suke establishing nashi Ba wai dan kawai dan su nemi duniya ba ne, a'a, kawai dan su isar da wata manufarsu a ƙarƙashin ƙasa. Yanzu ko kuna so ko baka so, kana so sai ka kai makarantar ka yaran Kiristoci, musamman a nan Abuja. Kana so ko baka so, yaran ka yana tasowa dan private school ɗin nan, kana zagayawa zaka je ga mafi yawancin private ɗin da zaka sa yaran ka na Kiristoci ne. Kai kuma za ka yakura yaran ka ya zauna jahilci ba, dole dai je karatun nan, sai dai a raka ɗan da barbaru dai, sai ta da barbaru, amma dai sai ya je. Me wayan gaske ne zai iya ya riƙe lura da cewa ya sa yaron shi makarantar Kiristoci, ya kamata ya riƙa kula da me yaron yake yi, kana jefa mashi wannan. Mai wayo ne yake iya wannan kadai, ya riƙa kula da me yaron yake yi. Amma mu kam babu wannan, babu. Yanzu ko a Najeriya nawa nawa muke da shi na jami'a, private university? Kwaya biyu ne na musulmai, ko ya kai uku? Abinda wa'annan Kiristocin suke yi jama'a, musamman a ƙasashen Larabawa, ka san me suke yi? Akwai 'yan bushara, ƙungiya ne ta 'yan bushara. Yadda suke sacrificing ɗin kansu, mu da muke da addinin gaskiya ba ma iya wannan. Ka san me suke yi? Idan suna da bisharar da suke yi, shine duk wanda suke so su tura shi ya je musu aiki, sai sun mishi bishara, sai su ce mishi, na farko, ban maka alkawarin za mu baka wajen kwanciya mai kyau ba. Na biyu, ba mai alkawarin za mu baka abinci mai kyau ba. Na uku, ba mai alkawarin za mu baka dukiya ba. A ƙasashen Laraba haka suke yi. Illa iyaka abin da muke so da kai, ka je ka zauna a waje, a ce abin da za mu iya baka bukka ne, ka zauna a wannan ƙauyen, kai ta kiran mutane zuwa ga addinin Almasihu, sakamakon ka na wajen Allah. Haka suke yi. Sun gwammace dukiyar da za su bashi shi ɗin ya more da sunan zai yada addininsu, gwara su ba ma wani musulmin da za su jawo shi cikin musulunci, cikin kafircinsu. Yadda za a gane mutanen nan a tsaye suke. A nan fa kwanan nan wani a ƙasar ne ke cewa ba shi almajirai miliyan 2 zai ɗau nauyinsu. Mutum ɗaya, fasto ɗaya. Mutum ɗaya ya ce a ba shi almajirai miliyan 2 shi zai ɗau ɗawainiyarsu. Ya bugi ƙirji ya ce zai ɗau ɗawainiyarsu. Miliyan 2 fa jama'a. Zai ɗau ɗawainiyar cinsu da shansu da karatunsu. Wace irin karatun? A ƙasar nan. Amma mu me ka iya? To wannan shine abin da ke faruwa da duniyar musulunci. Ba fa nan Najeriya ne kada ba, duk duniya ne aka fama da wannan lalacin. Duk duniya ne muke fama da wannan lalacin. Yau idan kaga arne yana aikin gwamnati, kafiri yana aikin gwamnati, duk wani sana'a da yake yi, babban burin shi akan wannan sana'a banda gina rayuwar shi shine addininsa. Idan kaga sun shiga aikin gwamnati, manufar a gaba kafin rayuwarsa sai ya kawo addininsa. In ya shiga aikin soja, ɗan sanda, SSS, waye waye, immigration, EFCC, babban manufansu shine su gina addininsu. Mu kuma babban manufanmu mu gina rayuwarmu da ta yayanmu. To kaga yadda muka sha bamban da su. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Amma ba za mu gane illan da irin wannan private school din za yake da shi ba sai nan gaba. Ba za ka gane illan shi ba. Wayannan private school din da suka buɗe suke hada shi da coci-cocin su sai nan gaba. In ba abin mamaki malam, ka ga makaranta ne kawai a coci ne yake makaranta. In an tashi coci za a zo za a yi karatu a wajen. Shi ne maganan kawai. Babu kiran da za ka yi musulmai su farka, don baccin da suka yayi nisa. Wala yayi nisa. Babu kiran da za ka yi a farka. Wala ba kiran da za ka yi a farka. Allah ta'ala ka shirya da mu.
Yasa ko abin da ke faruwa, ko da muna magana da wani masu abin da ke faruwa a kudancin Najeriya na kashe-kashen musulmai da aka ta yi, ko wani muna magana da shi, ko ji yau muke magana da shi, ke cewa a daidai lokacin da ake wannan sulhu cewa ba za a sake kai musu kayan abinci ba saboda kashe musulmai da aka yi a wannan guraren, sai gwamnati ta biya diyya. A daidai wannan lokacin ba ma a gama sulhun ba, ya ce tirela tirela na shanu da kayan abinci sun wuce 150 wanda suke so a ba su hanya su wuce kawai, ko ba a yi sulhun ba, ko ba a yi sulhun ba, kawai a ba su hanya su wuce. Duniyar su kawai suka sa a gaba. Jinin yan uwansu bai gama bushewa ba, jinin yan uwansu bai gama bushewa ba. A nan lokacin nan kwana 4 kawai aka yi, sai ga yan arewa suna maganan cewa kayan su ya fara lalacewa, wannan abin yana affecting nasu, kawai ya kamata a buɗe hanya kawai su riƙa kai abinci. She ga su mutanen da aka zo aka ce an yi sulhu, she ga su da kansu ke cewa a mun san dama ya ba abin da za su iya, mu ke taimaka musu, muke waye. Wanda yanzu ta bayyana cewa ku ke taimaka musu, ba su ba ne. To ka ji fa yadda musulmi suke a yau. Wani ma har cewa yake ma shi da ya tsaya kasuwancin shi ya lalace, ba gwajin gaidai can yana kasuwancin ma, amma kashe shi a yi za a kashe shi ba. To ka ji fa yadda ake rayuwa. Ya za kawai kai a matsayinka na ɗan Najeriya, in dai ka ce wai za ka matsa, wai ka ce tsananin kishin ka za ka matsa wai cewa komai sai ya dawo daidai, to ƙarshe hawan jini ne zai kashe ka. In dai kana Najeriya ka ce wai kai dole komai sai ya dawo daidai, individually kai kadai, hawan jini zai kashe ka. Tsaf, hawan jini zai kashe ka. Yanzu a Najeriya da yanzu ka taso kana so ka yi gaskiya, kana so ka yi adalci, kana so ka gyara ƙasar, sai mutane su lalata ka. Kana so ko baka so, sai kai maka juye ka zama irinsu. Ba haka ake yi ba? Idan shugaban tsaro aka ɗauko aka ɗaura, farko farko za ga yana ta aiki, yana ta ba da mamaki kawai, daga ƙarshe kawai sai a lalata shi. Kowaye sai a lalata shi. Saboda me yasa? Ka gane cewa mafi yawancin mutanen lalatattu ne, wanda ba lalatattun ba kaɗan ne a cikinsu. To kuma ma Hausa ana cewa wake dai shi ke bata wa ke bata gari. To kaga yanzu abin da ke faruwa a nan fa Najeriya, aka taba samun wani gwamna yake cewa ya rushe masallaci, ya fito ya bugi kirci ce jihar shi ba jihar musulmai ba ne, jihar kiristoci ne. A nan Najeriya aka yi wannan, wanda inda wani ne ya faɗi wannan a arewa, da har yau ba za a daina maganan nan ba, ba za a daina ba. Yanzu ka sa ido, yanzu ba an kidnapping ɗin wasu mutane yara a Kaduna ba, 'yan mata. To ka sa ido ka ga me zai faru. Mafi yawanci kiristoci ne aka yi kidnapping nasu. To ka sa ido ka ji me zai biyo baya, ka ji kuma yadda za a ceto sun, da irin feedback ɗin da za ka ji wajen mutane. Ka sa ido ka ji, za ka ga sai ya sha bamban da yadda wanda in musulmai ne. Kamar yadda kuka ga a matan Chibok, ya sha bamban, fili a fili yake, inda ka san ba wasu mata da aka taba sacewa a rikicin Boko Haram sai matan Chibok. Har yau ba a daina maganar matan Chibok ba. Matan Chibok guda nawa ne aka sace? Dalawa zai bani population nan yawan. Amma ina mai tabbatar maka an sace matan musulman da ya ninka adadin matan Chibok, amma ko maganan ba yi. An kashe adadin, ko maganan ba yi. Wayannan matan Chibok ɗin, ko ina an kaje Chibok, Chibok, ko ina Najeriya, inda ka san ba mata a duniya sai matan Chibok. Kai ka san zunzurutun kuɗin da gwamnati ta fitar kan matsalar matan Chibok? Wa'inda suka ci abinci, suka ci haram tun daga 'yan protest kawai. Da wani 'yan protest ɗin munafukai ne da suke maganar excusing ɗin free matan Chibok. Wallahi mana su ne asalin 'yan iska. Kuɗi suke samu malam, lafiyayyen kuɗi. Su kuma na hanyar cin abincinsu yake. Can an yi shiru kwana biyu, sai ga an sake taso, an sake buga sabon bana, kasuwanci ya dawo. Za a sake gyara kasuwanci. Duk abin da ke faruwa da ku musulmai, kar ku zargi kowa, ku zargi kawunanku. Ba wanda za ka zarga ka ce wai shi ya hana musulunci ci gaba a Najeriya. Ba wani wanda ya hana musulunci ci gaba a Najeriya sama da musulman.
Ba wanda ya hana musulunci samun kwanciyar hankali sama da musulman. In ma kana maganan arewa ne, ana kin zaman lafiya, ana samun kashe-kashe, ba wanda ke hana zaman lafiya a arewa sai dan arewa. Ba wani sabon mutum ko wani bako, babu shi. Kaka kawo wani ko ka zargin wani, ba wani, ba ruwan kowa. Mu ne matsalan kanmu da kanmu, sai mun dawo mun canza halinmu. Allah ya shirya da mu.